Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah bani so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizun Fasaha. Alhamdulillah, mura ta yi sauƙi, ina matuƙar godiya a gare ku bisa addu'o'i da ƙauna da kuka nuna min. Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Yanzu kuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan labari na mai suna Tafisu. Har wasa Abbas ya yi masa ya ce, "A'a mutumi na, ba sabon ba fa an shiga hannun yarinya. To bi ni sannu, babu ranar zuwa sai lokacin da na ga dama ehe." Ya ce, "Please my friend, kana so kenan ku rasa ni kwanan nan ko?" Cikin dariyar murmushi Kaftan Abbas ya ce, "Ina, no friend, kuma mai sarki, wasa nake maka, kwantar da hankalinka. Cikin satin nan insha Allah ranar weekend zan je gidan na ganta mu yi maganar." Duk da kaftin na ganin sa kwanakin sun yi masa tsawo har nan da sati ɗaya, wanda ya ji shi uwa shekara ɗaya ne, amma haka ya haƙura gami da nuna jin daɗin hakan. Dan ya san Abbas shi ma ɗan tutsu ne wani lokacin. Wani soja ne ya shigo gurin nasu bayan ya nemi izini, sannan ya sara musu gami da furta, "Oga, lokaci ya yi fa." Kaftin Haidar ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Sannan ya miƙa wa Kaftin Abbas hannu gami da miƙewa tsaye, cikin dariya yake furta, "Sarakan wasan rawa kenan." Wani murmushi Kaftin Haidar ya yi tare da faɗin, "Abokina, yadda ka sa ni nishaɗi yau, ai dole ne na motsa jiki a filin can." Dariya suka yi dukkaninsu gami da tafawa. Sannan suka fito suka nufi filin wasan nasu. Kaftin Haidar yana isa gurin tuni har sun yi sahu-sahu, shi ma nan ya shiga gabansu kamun suka fara rawar tasu. Wani ɗan kiɗa ne mai daɗi yake tashi a gurin. Sosai idan ka ga yadda Kaftin Haidar ke motsa jikinsa cikin ƙwarewa da salo zai yi matuƙar burge ka. Yadda yake yi su ma sauran sojojin haka suke yi. Yayin da Kaftin Abbas ke can gefen su yana musu bidiyo, don sosai shi ma a rawar tasu ta ƙayatar da shi. Yana gamawa ya kira Minat ya shaida mata ga sako na online ta duba yanzu nan ya turo. Nan ya hawa online ɗin ya tura wa Minat gami da faɗin cewa, "Sweetie, na ga yankin nan fana motsa jiki yau, wasan yayi kyau da alama." Aka yi sa'a kuwa daidai sanda ta buɗe saƙon tana tare da Sumi da Tafisu a nan cikin kicin ɗinta. Dan ba su ma jima da zuwa gidan nata ba. Sai ji suka yi tayi wata ƙara gami da furta, "Wow, yanzu ya Haidar ne ke wannan juyin sai ka ce wata 'yar budurwa? Allah kuwa da ba dan na ga fuskar sa ba, da ba zan yarda ba shine a nan." Ta yi maganar tana mai matsawa gare su ta nuna musu bidiyon su ma suka gani. Taɓe ɗan bakinta ta fi su ta yi gami da kauda fuskar ta can gefe. Tana mai ci gaba da soya indomi ɗinta yayin da Sumi ta ce, "Kai wow, wallahi in banda ba ma shiri da tsohon mugun nan, ai ya dace na ce ya burge ni." Mina ta kyalkyale dariya ta ce, "Ko a haka nan sis kin dai yaba, gaskiya ko ni na yaba masa." Ta fi su kam tana jin su ta saki wani siririn tsaki gami da ɗaukar plate ɗin da ta juya indomi ɗinta ta fice, yayin da su ba su ma san da fitar ta ba, suna can suna kallon bidiyon dan ba ƙaramin burge su yayi ba. Haka kaftin ya yi takunsa a gurin gami da fita zarra a cikin sauran sojojin da ke wurin. Ko da su Sumi suka bar kicin ɗin suka fito falo, a nan suka samu Tafi su zaune a kan kushin tana cin soyayyar indomi ɗinta hankali kwance, yayin da earpiece ke makala kunnanta, ga alama waya take yi. Su ma kuma samun waje suka yi suka zauna a gefenta. Ga yadda take amsa wayar ne suka fahimci da Sagir take wayar. Ko me Sagir ɗin yake ce mata oho, su dai sun ga kawai ta tashi tana yar dariya ta nufi harabar wajen gidan Minat ɗin. Duban Sumi Minat ta yi ta ce, "Sis, wai da gaske kike Hassan ɗinki ya dawo tun last week?" Sauki ajiyar zuciya Sumi ta yi bayan ta ajiye wayar Minat ɗin da ke hannunta a gefen hannun kujera. Ta ce, "Wallahi kuwa, kuma alhamdulillah maman nasu ta samu sauƙi. Dan tun lokacin ne da ta fi su da anti mami, momi ta ce mu je mu yi mata murna ta samu lafiya. Ke ma fa in taƙaice miki zance, jiya jiyan nan daɗi yake ce min magabatan Sagir kawai yake jira a sa rana baki ɗaya, dan sun yi maganar daɗin Hassan akan hakan. Nan daɗi da kansa ya furta wa Sagir ɗin hakan da kansa jiya da ya zo, ya kuma yi masa alƙawarin insha Allah shi ma zai turo magabatan nasa cikin satin nan. Wallahi baki ji da nake ji ba, har na fara kewar momi da anti mami." Dariya Mina ta yi game da furta, "Ni ma ba haka na ji ba sanda aka rabo ni da gida. Kuma kun kusa jin hakan ai, har ku zo ku dangana kamar yadda ni ma na haƙura na saba." Shigowar Tafisu ne ya sa Mina ta ce, "Ah barista, ke da angon ne halan, fatan an gaishe mana da shi dai. Duk da na yi fushi bai zo ba tun bayan biki. Kuma na san yana zuwa gida." Murmushi ta fi ta ce, "To ai kada ki damu sis na, da zarar komai yayi normal zan kawo miki shi. Dan ayyuka sun masa yawa a kwanan nan."
Ko zuwa yayi baya jimawa yake tafiya. Ya ce wai wani aiki ne suke shirin daɗin sa a babban kamfanin su da suke ƙara buɗewa. Mina ta ce to shikenan, hakan ma babu laifi. Shin yaya shari'ar ku ta da kayawa ne ta kes ɗin yarinyar nan da saurayin yayarta? Sauki ajiyar zuciya ta fi su ta yi sanin ta ce, kin san dai an ce ƙarshen alewa ƙasa. To ya amsa laifinsa ta hanyar hujjojin da ya ji sun fi ƙarfin tunaninsa, wanda na babbayar a zamanmu na ƙarshe a kotu. Yanzu haka dai yana gidan yari sakamakon hukuncin da alƙali ya bashi na zama can har tsawon wasu watanni, tare da umartarsa da auren yarinyar mai cikin da zarar ya gama wa'adin zamansa a nan, wato lokacin ta haihu. Mina ta ce wannan hukunci yayi, kuma da haka ake wa dukkan wanda ya ɓata yarinya a ce sai ya aure ta bayan ya karɓi hukuncinsa kamar yadda musulunci ya kawo, to da duniya ta samu kwanciyar hankali ta wannan fannin. Allah ne ya sa silar gyaruwar rayuwarsa kenan, ya kuma kare mu da mu da mazajenmu da 'yan uwanmu da dukkan musulmi baki ɗaya daga faɗawa tarkon shedan da zina. Haka dukkaninsu suka amsa da amin kafin Tafis ta ci gaba da faɗin, ni kam da ganin idanuna ba zan iya auren mazinacin namiji ba a rayuwa in ba Allah ne ya kaddaro min hakan ba. Ni dai ina roƙon Allah da ya ba mazaje na ƙwarai kamar yadda nake tunanin ya bani Sagir a yanzu, don auren namiji mai irin wannan hali kullum baka da wani sauran kwanciyar hankali a rayuwarka. Su ma kuma masu yin ina yi musu fatan shiriwa ne. Allah ya shirya su, idan kuma aka san haka ne, Allah ka nuna musu ishara tun a nan duniya, don watakila ita isharar ta zama da ta zamo silar gyaruwarsu idan masu rabo ne. Dan suka ƙara faɗin amin. Kamin Mina ta sake furta, ni kan barista, ku bani labarin ya Haidar mana, fatan yanzu yana ɗaga muku ƙafa dai a gidan nan ko? Sumi ce ta amsa da faɗin, ai yanzu kam alhamdulillah, don kwata-kwata ba a gida yake kwana ba, mun huta. Dan ya koma can barak ɗinsu, shi yasa ba ko da yaushe muke haɗuwa ba, ko da ma mun haɗu yanzu, sai na ga kamar ya daina mana muzuran nan ma kamar da. Kuma idan na gaishe shi yana amsawa, ko ke baya amsa taki barista? Abin da Sumin ta juya kenan tana tambayar Tafisu. Ya matsa fuskar ta yi gami da furta, akan me zan ci gaba da gaishe da wanda baya kula kulawar da ake bashi? To ko fa na gaishe shi baya amsa min, shi yasa na daina. Ko da mun haɗu ta ƙofar allura ni da shi, tsakanina da shi ido ne kawai. Mina ta ce ban ga laifin ki ba barista. Sumi ma ta ce wallahi kam dan mace da aji aka santa, dan ya riga da ya san komai fa, ba wai tsoro ba ne, kau da kai ne kawai da ba da girma da iyayenmu suka nusar da mu akan mu dinga yi masa. Haka suka wuni a gidan Minat kafin su tafi ba dan taso ba. A ɓangaren Fadila kuwa kullum sai ta fakaici idon Kaftin Bala, ta ci kwalliya ta fitsara, ta tafi ofis ɗin Kaftin Haidar tana kwarkwasa game da gantsare-gantsare kamar yadda suka tsara hakan ita da Sara don jawo hankalinsa. Amma kwata-kwata ko kallon arziki bata ishe shi ba. Dan a rana sai ta zo ofis ɗinsa sama da sau 10, idan kuma baya nan har gidansa take bin sa. Kamar yau da maraice ta shirya kamar yadda ta saba cikin shigar ta fitsara ta 'yan bariki. Ta same shi a ofis ɗinsa, Tunuko ya yi mata jan ido game da gargaɗin kada ya sake ganin ta inda yake. Dole a lokacin ta baro gidan nasa, tun a hanya ta fara kuka har ta iso gidanta. Ta faɗa kan kujera tana kukan baƙin ciki. Wani mahaukacin son Kaftin Haidar ne yake na niƙarta. Ta yaya za ta samu hakan tunda ta yi nacin akan ya kula ta amma ya ƙi kula ta? Bare har ya san halin da take ciki. Kuka take yi sosai tana mai jin uwa mutuwa za ta yi muddin bata samu Kaftin Haidar ba. Aka Sara ta shigo ta same ta, ko bata tambaya ba ta san abin da Fadila take wa kuka don ta ga fitowarta daga ofis ɗinsa. Don haka zama ta can gefe tana bata baki, wanda da ƙyar ta samu ta yi shiru da kukan nata da take faman yi. Sara ta ce gaskiya wahalar nan ta isa haka ƙawata, dole ne mu kawo ƙarshen wannan abin.
Ka ci amanar makusantanka ma bare. Ka ci babarka tun ina ƙarami na iya wannan.
How dare you talk to me like this? What the fuck do you think you are? Okay, shoot me!
The random of peaceful man is coming from the white bloodshed. Genesis and genocide is a bloodshed, but when you come to the war, it's obliged.
That's what I want you to understand. Abin da nake so ka gane kenan.
Me zan taba ganewa? Ba abin da zan taba ganewa. Ina so ka yadda da lokaci.
Ba a ja da irin wanda ya san sirrin ka ya balle, saboda shege duk wani mafakanmu da wani ligganmu da wani takunmu mun koya masa.
Kuɗin da ka bawa ƙaninka ya kawo min fake ne, ko ka sani ko baka sani ba, awa 2 na baka.
Me yasa zaka je ka bashi kuɗi fake?
Waye shi da ba za a jagwalgwala shi a jagwala shi ba?
Tun da ya shiga ko mata, wallahi sai uwarsa ta haifi wani.
Kama da Wane.
Na wata mace da muka kula shi da ita. Ashe ba ma'aikaciyar nan bace.
Kwarai koran kai daɗi har ma ta bangaje ka.
Sometimes it's necessary to return, sometimes it's necessary to retreat. But when you surrender, there is no shelter, there is no comfort, and there is no mandate.
How many times I told you? Ka guji mutumin da ka koya wa bala'i.
Kama da Wane, come to the siege and see the blockbuster. Come to the siege and see how the White House is coming to the blockbuster.
Ba na yadda da kowa, ko kaina ba na yadda da shi.
Kai tantiri ne.
Kuma mai basira.
Na sani.
Tsarto, tun da na rashi jinin ƙani na haka.
Ana bincike muka.
Nan ba gida ba ne, ma'aikata ce.
Za ki yi mana bayanin yadda abin ya kasance?
Ai ka san na gaya maka duk sun rufe fuskokinsu.
Yanzu irin wannan da a gefen titi ne, Allah na tuba, ƙaruwar da zan ai ba ƙarama ba ce.
Irfan! Demo. Bora uba.
Kama da Wane.
Cikin sati ɗayan nan a yanka masa biza ya wuce.
Nan da kwana 3 aiki zai kammalu.
Anya kuwa.
Tantama kace a kaina?
Kama da Wane.
A yallaɓai, me za ka iya cewa game da wannan abu da ya faru na kashe wannan bawan Allah Alhaji Lawan?
A yanzu babu da cewa har sai mun ga abin da bincike ya tabbatar da.
Ya kashe Deru?
Sarki, ai Deru ya zama ɗan gari a lahira ne.
Na uba.
Kama da Wane. Producer Baba Isa and Nasir Kabir Muhammad. Executive Producer Zaidin Mai Agogo. Assistant Director Musab Manager and Gambo G Sardauna.
Ni nake so a yanka wa biza.
Ke to nawa ne farashin aiki?
Irfan.
Sarki.
Ka san da wanda kake magana kuwa?
Sarki Bilal ne wanda ya tsinto ni kafin in kai haka. Ka koyan da wasu abubuwa, yanzu kuma normal zaki ya girma ba ma dan zaki ba.
Kutuwa durin wancan kai. Irfan.
Sarki.
And directed by Amin Arahus 747. White Blood Multimedia brought to big blockbuster movie new series Kama da Wane. Duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Cikin wasu hawaye Fadila ta ɗago ta dube ta ce, "To yaya kenan ƙawata? Ni fa na fara sarewa da wannan al'amarin na Kaftin Haidar. Ina ga azabar son sa ne da rashin samun sa kawai zai kai ni kushewata." Dafa kafar ta Sara ta yi ta ce, "Ba za ki mutu ba har sai kin samu biyan buƙatar ki. Na miki alƙawarin sai kin ja akalar rayuwarsa a hannunki, kin yadda kike so da ita. Ni dai buƙata ta kawai shine ina so ki yi ƙoƙarin duk yanda zaki yau da daddare. Kamun Kaftin Bala ya fice mashayarsu, ki tabbatar kin sa ya bar wayarsa a nan gidan. Ina tabbatar miki da zarar kin yi hakan, to kamar kin samu Kaftin Haidar ne kin gama." Kamar yaya ƙawata? Ban fahimta ba. Cewar Fadila ɗin tana kallon Sara. Matsowa Sara ta yi mata raɗa a kunnenta, nan ko farin ciki ya mamaye dukkan zuciyar Fadila, har an tayo wani ashar ta yi sannan ta ce, "Ina masifar son ki ƙawata, dole ne na baki kaina yau. Babu kunya ba tsoron Allah kuwa." Tun a nan suka fara sheƙe ayarsu. Ba su suka rabu da juna ba sai kusan ƙarfe 8 na dare, suka je suka gyara jikinsu sannan suka dawo falo. Ba su jima da zama ba suka ji motsin shigowar Kaftin Bala. Signal Sara ta yi wa Fadila da ido kamun ta samu wajen ɓuya a kicin. Ita Sarin ba ta so su haɗu ne saboda kada plan ɗinsu ya rushe, kuma daman gashi ta yi wa Kaftin Bala alƙawarin za su haɗe a club ɗinsu yau, a can za ta kwana da shi. Tana barin gurin shi kuma yana shigowa, ganin yadda Fadila ta yi shigar wasu fitinannun kaya ne. Nan da nan ya ji hankalinsa ya koma kanta. Bai tsaya jiran komai ba, ya ɗauke ta cak suka shiga ciki. Sai da ya more rayuwarsa sannan ya ƙyale ta. Ko da ya shirya ta ga ya ɗauki makullin motarsa tare da zarwarsa a cikin aljihun baya. Da sauri ta je ta rungume shi tana masa salon su na ƙadangaren bariki. Tuni Kaftin Bala kuwa ya susuce, shashashan naka bai ankara ba, ta sa hannu a hankali ta zare wayar ta soka a ƙugunta. Kamun daga bisani ta janye daga gare shi tana masa wani ɓoyayyen murmushi gami da yi masa kallon gaula-gaula. Ya so su ƙara komawa ruwa amma ta janye daga gare shi gami da yi masa alamun ba ta jin daɗi. Dole ya haƙura ya fita, ya shige mota suka wuce da wani abokinsa. Yana wucewa Sara ta fito daga maɓoyarta suka zauna a nan falo. Bayan Fadila ta miƙa mata wayar ne ba ɓata lokaci kuwa ta gano lambar Kaftin Haidar a ciki. Nan take ta nuna masa kira, wayar ta shiga ringin sai dai kash har ta tsinke ba ɗaga ba. Bata haƙura ba haka ta sake kira nan ma shiru. Sauke wayar ta daga kunnenta tare da furta, "To ko dai baya kusa ne, bari na ƙara tarayin." Cikin sa'a kuwa a daidai lokacin da wayan take sabon ringin ya fito daga wanka, ƙugunsa ɗaure da tawel yayin da yake ɗauke da ƙarami a hannunsa yana tsare danshin jikinsa da shi. A haka ya iso inda wayar ke aje ya duba. Sosai ya yi mamakin kiran mai Kaftin Bala ke masa bayan ba su jima da rabuwa a kam ɗinsu ba.
Wataƙila akwai abin da yake son su yi magana ne, abin da wata zuciyar ta faɗa masa kenan. Daga wayar yayi gami da furta, "Ya dai Kaftin Bala?" Ga mamakinsa muryar mace ya ji ta ce, "Ba shi bane. Amma shi ne ya ce na kira ka domin yana son magana da kai yanzu, ya ɗan fita ne shi yasa, kuma ya ce na faɗa maka yana gidansa na nan barak ɗin mai namba 15." Abin da ya ji an ce kenan gami da kashe wayar. Shiru yayi yana tunanin to ko lafiya? Ganin bai da amsa ya sa shi taɓe baki gami da ajiye wayar ya fara shiryawa. A haka har ya gama sannan ya fito daga gidan nasa shi ma ya so ya fara zuwa gidansa a lokacin ko dan ya ga tafi su, wataƙila ko ya samu da daɗin barci a yau. Amma sai ya yi tunanin ko Kaftin Bala ɗin yana can yana jiransa, don ya san muhimmancin magana akan lokaci da ake buƙatar ta, musamman ga mai son yinta. Shi yasa kawai ya hau mashin ɗinsa ya miƙi hanya a cikin barak ɗin nasu, domin da 'yar tafiya sosai tsakanin wajensa da wajen gidan Kaftin Bala ɗin. Haka nan kuma tun da ya fito sai ya dinga jin gabansa na faɗuwa sosai duk bayan wani ɗan lokaci. Amma sai ya danganta hakan da ƙila haka nan abin yake zuwar masa, a haka har ya shigo gidan. Ga mamakinsa Sara ya samu a falon gidan ita kaɗai, tana zaune tana faman taunar cingam gami da yin ƙaton ƙwai tana karkaɗa ƙafafuwa. Tuni ya ɗaure fuska ta mau don ya tsane su ba kaɗan ba ita da ƙawar tata. Bata ce masa komai ba sai faman ci gaba da taunar cingam ɗinta da take yi gami da sakin wani munafikin murmushi a fuskarta. Kaftin Balafa, abin da ya tambaya kenan a taƙaice. Nuna masa cikin bedroom ɗin ta yi gami da furta yana ciki. Wucewa ya yi kai tsaye yana jin sanda ta fashe da dariya. Tana faɗin, "A fito lafiya Kaftin." Amma ko waiwayowa bai yi ba, ya sa kai a cikin bedroom ɗin. Da sauri ya ji an rufe ƙofar bayan shigarsa, shi ma da sauri ya juyo. Sosai ya fiddo mamakinsa a fili ganin Fadila a tsaye a bayansa cikin wata shegiyar shiga. Ɗauke kansa ya yi gefe ya sake ɗaure ran nan nasa ya ce, "Ke ina Kaftin Bala ne?" Murmushi ta yi sanin ta dinga takowa gabansa a hankali har ta tsaya a daidai shi tana faman lauya jikinta na son jan ra'ayin dukkan wani lafiyayyen namiji. Shi ko ji yake yi kamar ya shaƙe ta a lokacin ko ya bar ganinta ya huta ma. Babu zato bare tsammani ya ji ta ce, "Kada ka yi mamakin ni ce nan na shirya ƙaryar kiranka, ba wai Kaftin Bala ba kamar yadda kake zato." Cikin takaici yake kallon ta game da furta, "To don me yake buƙata a gare ni kuma?" Kai tsaye ta ce, "Na kira ka ne nan saboda abu guda biyu. Na farko ina so ka sani cewa duk faɗin duniyar nan babu wani ɗa namiji da na taɓa jin ƙaunarsa a raina da jini bayan kai." Matsowa ta yi gabansa sosai har suna gogar jikin juna. Dan shi takaici ne ma ya hana shi matsowa. Tunani yake yi, lallai ma mata, wato an zo lokacin da za su iya wa maza fyaɗe kenan ko? Jiya ta ci gaba da faɗin, "Na san zai yi wuya ka ƙaunace ni har ma ka so ni, domin ina hango ƙiyayyata a cikin idanuwanka soja na. To sai dai kuma ka sani cewa a cikin ɗayan biyu, wato ko dai ka amshi tayin soyayya ta Kaftin Haidar, ko kuma ka dinga biya min buƙata ta ta wannan kyakkyawan jikin mazajen naka. Ƙin samuwar ɗaya daga cikin abubuwan nan da na lissafo maka kuwa, ina mai tabbatar maka cewa sai na haɗa maka babban sharrin yi min faɗe a wajen abokinka Kaftin Bala. Kuma ka san cewa idan ya ji hakan ba wai abu ne mai sauƙi, to don haka zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya ko ta baya ko ta gaba. Don haka me kace? Ina sauraron ka." Wani ƙazamin kallo ya dinga jifanta da shi kamun ya juya da niyyar barin ɗakin. Da sauri ko ta isa ga kiɗin ta zare shi ta riƙe shi a hannunta. Ture ta yayi yana son karɓar kiɗin. A fusace ya ingije ta tare da wanka mata lafiyayyen mari guda uku a fuskarta gami da sharce ta da kafarsa, sai ga ta a ƙasa unguwar sana sakin numfashin wahala. Kiɗin ne ya faɗo ƙasa a gabansa, dukawa ya ɗauki kiɗin sannan ya buɗe ƙofar ya fito. Nan ya wuce Sara da take faman zariya a falon. Ashe lokacin da ta kira Kaftin Haidar ta kira abokin Salamin Febo wanda ta san suna tare a lokacin. Ta koyi sa'a suna taron. Nan ya bawa Kaftin Bala wayar kamar yadda ya buƙata. Yana ɗagawa kuwa ta ce, "Kaftin Bala, ka yi maza maza ka zo gida, ga abokinka nan da budurwar da ka ajiye a gida suna cin amanar ka a gadonka." Daga haka ta ajiye wayar tana sheƙa dariya. To sai dai kuma an ɗauki ɗan lokaci bata ga zuwan Kaftin Bala ba. Tana tunanin ko cinkoso ne ya riƙe shi a hanya. Kuma gashi har Haidar ɗin ya fito, buƙatar ta bata biya ba. Abin da ya sa kenan ta kasa zaune ta kasa tsaye. Wani farin ciki ne ta ji ya mamaye ta lokacin da ta ji dosowar darar ƙarar mota. To kuma a lokacin Kaftin Haidar har ya fito daga gidan yana gyara belt ɗinsa da Fadila ta fara zarewa, kuma gashi gaban rigarsa a watse. Haka ya hau mashin ɗinsa ya wuce, dan shi kwata-kwata bai ma lura da isowar motar Kaftin Bala ɗin ba saboda tsabar ɓacin rai. Domin so yayyabi ta kan Kaftin Haidar ɗin da mota, sai kuma gashi ya wuce, yadda kuma ya ga ya bawa mashin ɗinsa wuta ko hango shi bai yi ba. Wani takaici ne ya ƙara daren masa wanda ya tsorata Sara har ta ɓuya bayan kujera. Don ta san yau kam akwai bala'i a gidan Kaftin Bala. Domin ta riga da ta san irin ɓacin ransa na hauka da yake nunawa. A fusace ko Kaftin Bala ya shigo gidan. Tun daga falo kuwa ya dinga yin watsi da kayan da suka tare gabansa. Da gudu Fadila ta fito daga bedroom ɗin don a zatanta Haidar ne ke musu haka.
Ganinta a hakan ko da Kaftin Bala ya yi, tuni ya da haukacewa, don a tunaninsa har ma sun gama abin da za su yi da Kaftin Haidar ɗin. Kuma don ta nuna masa cewa ita tantiriya ce shine za ta fito masa haka, kenan ta nuna masa alamar an riga da an kashe arna tuntuni ko? Wato tana nufin kenan yanzu zai yi asararta. Ya san kowace yarinya Haidar ya kasance da ita zai yi wuya ta sake kasancewa da wani ɗa namijin. Ya san shi shege ne, yana da wannan baiwar. Mace ba ta iya barinsa cikin sauƙi, don haka cikin azabar masifarsa ya dinga bal da ita yana faɗin, maciya amana, ba zan ƙyale ki ba har sai na ga bayanki a yau, har ni za ku ciwa amana? Za ta yi magana ya sa ƙafa ya tokare ƙirjinta, ta faɗi a gurin tana ihun azabar zafi. Faɗi yake, me na rage ki da shi da za ki ji kwaɗayin wani ƙato? Wato duk kulawar da nake baki sai da kika yi min halin ku na 'yan bariki marasa alƙawari ko? Wato baki ji gargaɗin da na jima ina miki bashe? To yau zaki san bana magana biyu. Kuma billahi azim da dai na ga kina tarayya da wani ba ni ba, to na gwammace na rasa ki, na haƙura da san da nake miki. Don haka a karɓi wannan, wannan shine sakamakon cin amanar ki gare ni. Bai jira komai ba, ya fiddo wata bindiga ya saita ta da shi gami da sakar mata harsashi kwarara guda biyar a saitin zuciyarta. Take a nan ta zube a wajen tana shure-shuren mutuwa, wanda kamun ka ce mai rai tuni yayi halin nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don